Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wa ya kashe Zara'u, kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Abba ya ce, Sardauna, Shirim, wai me haka ne kam? Kun ce Sawwama za ta shigo da wanda ya kashe Zara'u, amma ban da rashin kunya ta zo tana yi, tana marin Zayyan da Naina. Wai me hakan yake nufi ne kam? Da ƙarfi Sawwama ta fiske a hannun Umma ta fara magana.
Abba, idan zaka dawo hayyacinka ka dawo, domin kuwa ni daidai nake. Abba, wanda ka yarda da shi shi ke cutanka. Sai yau ne da maganar da ake cewa makashinka na inuwanka. Abba, me baka nuna masa ba? Abba, me baka basa ba? Soyayya? Ƙauna? Gata? Kulawa? Yarda? Amana? Gaskiyarka? Dukka babu wanda baka masa ba, Abba.
Tana magana tana kuka, Abba ya ce, Ban fahimci me yake son cewa ba Sawwama. Wa ke nufi a nan ya kashe Zara'u? Gaskiya na yadda aljanu sun shafe ki.
Babu aljanu da suka shafe ni, Abba. Wa ya kashe Zara'u kuwa bayan Zayyan da Naina?
Ta zube a ƙasa tana kuka mai tsuma zuciya da cin rai. Abba daskarewa ya tsaye yayin da Umma ta zube sharaf akan kujera. Domin maganar Sawwama jin da suke yi tamkar saukan aradu. Da ƙyar Abba ya juyo yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, fiskarsa da alamun rashin yadda. Ganin haka ya sa Shirin karɓar memory wanda yake hannun Sawwama. Sardauna ya miƙo laptop aka saka aka kunna. Bayan na laptop ya ƙare ne aka kunna audio recording na wayan Zara'u.
Zayyan, yanzu duk abin da Abba na ya maka da abin da zaka saka masa kenan? Zayyan, duk soyayyar da na nuna maka, ashe yaudarar mu kake yi? Zayyan, ko da za ka kashe ni, kar ka taɓa Abba na, ka ƙyale sa. Zayyan, Abba na ya ƙaunace ka tsakaninsa da Allah. Ka ji tsoron Allah, Zayyan. Kar ka kashe ni. Don Allah Zayyan, kar ka kashe ni. Duk abin da kake buƙata Abba na zai baka. Zayyan, kar ka kashe ni. Zayyan, kar ka saka halacci da sharri. Zayyan, Zayyan, Zayyan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan sai karan dambe da ihu, ta da salatin da Zara'u take yi tana kalmar shahada. Abba suman tsaye yayi domin zuciyarsa da gangan jikinsa sai da suka je hutu na wasu lokuta. Umma kuwa ba za ka iya kusanta halin da take ciki ba. Don ji take kamar ita ma ba a duniyar take ba. Toshe kunne Abba yayi yayin da kukan Sawwama ya tsananta, tana durƙushe a ƙasa. Sai da Sardauna ya ɗauko ruwan sanyi ya yayyafa wa Abba, tukunna Abba ya saki ajiyan zuciya mai ƙarfin gaske. A firgice ya dawo hayyacinsa. Daga nan kuma ya yi tagal-tagal zai faɗi. Da sauri Sardauna da Shirin suka riƙo sa. Sai ga CP Aminu da ACP Buba sun shigo a tare da wasu jami'an tsaro. Kuka Abba ya samu da ƙyar fashe da shi yana cewa,
Don Allah ku tashi daga wannan mummunan baccin da nake yi. Na roƙe ku, ku tashi daga wannan baƙin mafarkin da nake yi. Ya Allah ka sa abin da na gani, ko na ji ba gaskiya ba ne ba.
Abba ya ɗago ido yana kallon Zayyan da Naina. Wani jikinsu ya jike sharkaf da zufa, duk da esin da ke tashi a wajen. Shiram ya ce, Abba, ya zama dole ka yadda Zayyan shine makashin ‘yarka. Ya juya yana kallon Zayyan ya tako zuwa gabansa ya ce, Ya dai Bruce, gaskiya na jinjina maka saboda kayi aiki da ƙwaƙwalwa, amma baka da basira. Yayin da duka toshe waɗanda za su gano cewa eh tabbas kai ne ka aikata wannan aikin. Ni dama ina zuwa da aka faɗa min yadda shari'an ta ƙare, na ji ina zargin ka. Duk da ina kiwa zuciyata zargin ka, amma ina hakan ya kasa kasancewa. Barin ma da na ga a matsayinka na barista, abubuwa da yawa ka bar su ba a bincike su ba. A kotu ma ba a neme su ba. Kamar wayan Zara'u da tsananta bincike akan abokin Jangash wato Tsagera, wanda ka biya sa kuɗi akan ya je ba da shaidan zur a kotu. Da nufinka na cewa tunda kai barista ne zaka fitar da shi. Zayyan kenan, kai da kanka ka kama kanka, saboda ina jin ka manta cewa ni din ma barista ne. A lokacin da na buƙaci ganin files, ka nuna min su ba tare da shamaki ba. Hakan ne muka haɗa baki, ko na ce muka yi haɗin gwiwa ne da DSP Sardauna. Har ran da kai yunƙurin kashe Abba, Sardauna ya taimake sa. Duk za ka yi bayanin wannan a kotu gobe idan Allah ya kai mu. Kuka Abba ke yi abin tausayi. Da rarrafe ya zo gaban Zayyan ya riƙe kafafun Zayyan. Yana kuka mai fitan hankali.
Zayyan, me na maka? Zayyan, amanan da mahaifinka ya bar min ban riƙe masa da kyau ba ne? Zayyan, na aikata maka wani babban laifi ne? Da za ka min haka? Me dalilinka don Allah? Me dalilinka na kashe min ɗiyata Zara'u? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni Aliyu, na raini ɗan maciji da hannuna. Gashi ya girma, ya sari ‘yata, har ya yi sanadin kai ta har cikin ƙasa. Na raine ka da madara, amma ka saka min da guba, Zayyan? Ba kowa bane ya san cewa kai ba ɗana bane na cikina. Amma shine zaka saka min ta wannan hanyar, Zayyan? Me na maka? Tun kana yaro na raine ka da soyayya ta. Zayyan, me yasa?
Abba ya zube a ƙasa yana kuka. Sawama ta miƙe tsaye ta zo gabansu. Har yanzu hawaye ya ƙi tsayuwa a idanunta. Ta kalle su ta ce,
Da a ce haka ake masoyi, da har duniya ta naɗe babu wanda zai ƙara soyayya. Da a ce haka ake ƙawance, har a busa ƙaho babu wacce za ta ƙara yin ƙawa a duniya. Ga amintacce maciyi amana, ga kuma ƙawa butulu. Allah ya isa, ba za mu taɓa yafe muku ba, sai Allah ya muku hisabi ku da Zara'u.
Ta rufe Naina da Zayyan da duka tana ci gaba da magana tana kuka.
Wallahi da za a bar ni, ba za ku ƙara tsawon lokaci kuna shaƙan iska ba, wallahi sai na kashe ku.
Tamkar mahaukaciya haka Sawama ta zama. Da ƙyar aka janye Sawama. Sifi ya bada umarni a tafi da su Zayyan. Kafin ka ce me, ƙofar gidan Alhaji Aliyu MD 'yan jarida ne makil. Da ƙyar aka samu aka saka su Zayyan a mota aka tafi da su. Sawama ce ta juya ga Umma. Wannan duk wannan bidirin da ake yi tana zaune sharkaf kamar babu ita. Sawama ce ta lura da cewa kamar idon Umma fa ya kasbe kamar bata motsi. Da sauri ta matso ta kamo hannunta ta ɗaga. Amma ina, hannun ya koma lu ya faɗi ƙasa. Wani mahaukacin ƙara Sawama ta sake.
Umma! Abba, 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 ka zo, Umma ba ta motsi. Don Allah Umma karki mutu. Umma karki bar ni. Umma gani, zan maye miki gurbin ‘'yar uwata Zara'u. Duk da na san ba zan taɓa iya zama kamar ta ba, ko ba zan taɓa iya zama ki ji a ranki tamkar ita ɗin ce ba. Amma zan iya bakin ƙoƙari na, Umma. Don Allah karki mutu, ki tashi Umma. Don Allah Umma karki mutu akan wa'incan maciya amanan yardan. Umma ki tashi, Umma.
Haka Sawama ke ta kuka tana magana. Cikin ɗimauta, Abba wanda shi ma yake ji tamkar zai faɗi. Da ƙyar suka cicciɓi Umma suka fito da ita shi da Shirin. Suka saka ta a mota sai asibiti. Kafin Sawama ta fito sun yi gaba. Sai Sardauna wanda yake ƙoƙarin bin su. Da ƙarfi ta ƙwala masa kira. Ta kwaso da gudu, ƙafar ta ko takalmi babu, ta shiga motar. Sardauna ya ja suka bi bayan su Abba sai asibitin Malam Aminu Kano. Ana zuwa aka shiga da Umma emergency domin a ba ta taimakon gaggawa ganin duk ta sandare. Ko ina na jikinta ya daina aiki, hatta magudanar numfashinta baya aiki. Wasa-wasa sai likitoci suka kwashi awa 3 cir akan Umma suna yaƙi da numfashinta. Gaba ɗaya sun haɗa zufa. Wani likita ne ya koma gefe yana faɗin, "Kai, anya hajiya nan za ta tashi kuwa? Rai baƙon duniya. Ina gafa ta amsa kiran mahaliccinta." Wani daga cikin likitocin shi ma ya ce, "No, bata mutu ba. Idan ka sa kunne da kyau zaka fahimci hakan. Sannan idan ka lura jijiyoyinta ba su karye gefe ba. Sannan ka kalli yatsun kafanta sun laƙushe ne amma ba sandarewa suka yi ba. Duk wannan maganganun namu ba su da wani amfani. Mu dai a matsayinmu na masu kare lafiya, mu yi abin da za mu iya da basiran da Allah ya bamu." Cewan wani likitan. Sai kusan ana gab da kiran sallar magariba kafin wasu likitocin suka fito. Kafin wannan lokacin kuwa Abba ya sadaukar Umma ta rasu, shi yasa dukkan suka ki fitowa. Suna fitowa da sauri Sawama ta tashi ta shaki wuyan ɗaya daga cikin su tana cewa,
"Ina umma na? Na ce ina umma na? Tunda kuka shiga mun da ita ba ku fito da ita ba. Ina umma na na ce?"
Ta faɗa da ƙarfi tana ƙara shakan wuyan likitan. Da sauri Shirim ya umbar Sawama daga jikin likitan. Abba ya ce, "Ta mutu ko doctor?" Girgiza kai yayi sannan ya ce, "Alhaji, ba za mu iya yanke hukunci ba, domin rayuwa da mutuwa a hannun Allah suke ba mu ba. Kawai mu muna iya bakin ƙoƙarinmu ne inda za mu iya." Sardauna ya janye Abba gefe, likitan ya wuce. Dama tuni Shirim ya fice da Sawama. Sai wajen ƙarfe 9 na dare, kafin aka samu Umma ta saki ajiyan zuciya mai ƙarfi. Da a lokacin har doctors ɗin sun fidda rai akan Umma tana raye. Oxygen suka saka mata domin taimakawa numfashinta. Suka fito suna sarce gumi. A wannan lokacin CP Aminu ya ƙarfin halin tambayan ya jikin Umma. Alhamdulillah, shine abin da suka haɗa baki suka ce kenan. Kafin nan hankalinsu ya kwanta suka fara jera ajiyan zuciya. Ko da Umma ta farfaɗo ba ta iya magana sai ta bi mutane da ido. Abin jinsa take tamkar a mafarki. Wai Zayyan da Naina sun suka kashe Zara'u? Take Umma ta saki kuka. Kukan da take neman sa tun kafin ta yi suman zaune wanda aka kawo ta asibiti. Kuka sosai Umma take yi, Sawama tana gefenta tana taya ta. Domin abin akwai cin rai. A ce Zayyan, Zayyan, Zayyan shine ya kashe Zara'u? Idan kowa za a iya haɗa baki da shi a kashe Zara'u, ba za ta taɓa yarda akwai Zayyan a ciki ba. Hakika Zayyan ya zama ɗan kuturu wanda ba a yabansa sai shekara 10 da yatsa. Idan har Naina ta ci amanan su, A matsayinta na wanda wasu jima da ita ba. Shi Zayyan me ribansa? Tun yana yaro yake tare da su, tun ma ba a haifi Zara'u ba. Sosai Umma take kuka. Babu kuma wanda ya yunƙurin hana ta ko ya bata haƙuri. Gwanda ta yi kuda ta sanyi a cikin ranta. Haka ranan suka yi kwanan zaune a asibiti babu wanda ya rintsa. Da asuba su Abba da Shirin da Sardauna suka yi hanyar masallaci. Domin duka asibitin suka kwana. Sawama da Umma kuma suka yi sallan sa ɗakin da suke. Da misalin ƙarfe 9:40 na safe aka ba wa Umma sallama. Duk da har yanzu ba ta magana, saboda hawan jininta ne ya tashi sosai. Ko da suka isa gida ba su wani tsaya shirye-shirye ba. Abinci kuwa babu wanda ya bi ta kansa. Sauri kawai suke shirya su tafi kotu, wanda za a fara zamanta ƙarfe 11. Don haka ba su ɓata lokaci ba. Suna dawowa suka shirya suka sake fita. Yayin da barista Shirim ne zai jagoranci wannan kes ɗin a halin yanzu. Tun 11 saura minti 15 suka isa kotu, wanda da ƙyar suka samu suka wuce. Sakamakon tun jiya labari ya karaɗe kafofin labarai da social media akan cewa ai wanda ya kashe 'yar gidan Alhaji MD Zayyan ne wanda zai aure ta. Shi yasa kowa ya hallara domin jin wani ƙudiri ne ya saka shi aikata hakan. Wasu ma mamaki suke suna cewa da ba ɗansa ba ne zai aura masa 'yarsa? Wasu kuwa cewa suke a'a, wataƙila ɗan ɗan uwansa ne zai musu auren dangi. Wasu kuma su ce to shine kuma ya kashe ta? Kowa dai da abin da yake faɗi don tofa albarkacin bakinsa. Lokaci na cika aka durfanar da Zayyan, Naina, Jangash, Tsagera a gaban kuliya. Yayin da magatakarda yake jawabi. Shari'a ne amma ba sabuwa bace ba, tsohuwa ce. Amma za mu yi kiranta da sabuwa domin reshe ne ya juya da mujiya, in ji masu iya Hausa. Shari'a ce tsakanin Alhaji Aliyu Ibrahim MD yayin da yake karan ɗan gidan Alhaji Atiku mai kowa naka, bisa zargin ya kashe masa yarsa a ranar aurenta. Amma yanzu shari'a ta juye, inda yanzu Barista Shirem Khalid, barista a ƙasar Saudiya, ya sake duk farar da ƙara akan barista Zayan Yunus bisa tuhumarsa da laifin kashe Zara'u. Ga da yadda shari'an za ta kasance. Ya miƙa wa alƙali wasu takardu ya koma mazauninsa ya zauna. To masu sauraro, Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Kotu ta yi shiru na wasu lokuta kafin a soma yi wa Zayyan tuhuma. Kunya ce sosai ta kama Zayyan tare da haushi. Wanda ya yi da na sanin me yasa bai kashe Shirin da Sardauna ba tun kafin su balle masa ƙudurinsa. Tabbas sun mamaye sa. Shi za su tozarta a idon duniya? Shi za su wulaƙanta a bainan jama'a? Shi da yake tsayuwa a gaban kotu ya yi shari'a, amma sai gashi wai shi ne aka dufanar da shi a gaban kotu? A wannan cincirin jama'a wai shi suka zo kalla? Tabbas ba zai ƙyale Shirin da Sardauna ba sai ya yi ajalinsu. Kusan minti 10 ana yi wa Zayyan tambaya, amma kansa a ƙasa ya ƙi ɗagowa domin kunya da haushin da yake cinsa. Ga ƙananun maganganu wanda yake tashi a cikin kotun ƙasa-ƙasa na ƙin maganar da Zayyan ya yi. Alƙali shi kuma tambaya yake bai fasa ba har na tsawon minti 20 kafin Shirin ya miƙe cikin takaicin Zayyan ya zo gaban kotu ya ce, My lord, mai laifi ba zai yi magana ba saboda ta ko'ina ya kamu. Idan har ba zai yi magana ba yana ɓata wa kotu lokaci, kuma kotu tana da abin yi. Saboda haka, bari in fara gabatar da wasu tambayoyi game da hujjoji. Ya juya ga Naina, suna haɗa ido da Shirim ta fashe da kuka. Shirim ya ce, Hajiya Naina, ba kuka zaki ba, buɗe baki zaki kiyo kotu bayani dalla-dalla na dalilin ku ko kuma ƙudurin ku na kashe Zara'u. Kotu tana so ki faɗa mata wani laifi ta yi muku, me ta aikata muku har ta cancanci hukuncin kisa a gare ku. Kuka sosai ne nake yi har na tsawon wasu lokuta kafin ta tsagaita. Ta ɗago tana kallon jama'an da suke zaune a kotun an zuba musu ido. Ga kyamarori ta ko'ina, ‘'yan jarida kuwa ba a magana. Murya na rawa ta fara magana. Na sani na yi abin kunya a rayuwata. Na ci amanan ƙawa wacce ta ɗauki damuwa ta damuwanta. Na yi butulci ga ƙauna ta yi min rana, ni kuma na yi mata dare. Na yi asara. Na ci amanan ƙawa da ta mai da ni tamkar ‘yar uwarta ta jini. Lallai na cika babban annamimiya da aka haɗa baki da ni aka yi sanadiyar mutuwan Zara'u. Kai cona, kai cona, kai cona ni Naina. Ta sake fashewa da kuka mai cike da tashin hankali. Babu wanda ya yunƙurin hana Naina kuka, sai ya taimaka isarta kafin ta ce,
A yau ƙarya ta ƙare. Na yadda ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Na yadda idan har ka zalunci wanda baya da hakkinka, to alhakinsa ba zai taɓa bari ka huta ba. Domin tun kafin zuwan wannan rana na rasa kwanciyar hankalina. Zan faɗi iyakan gaskiyan abin da na sani da abin da yake tsakanina da Zayyan.
Bayan haɗuwarmu da Zara'u, ta gabatar min da Zayyan a matsayin yayanta. Har muka saba da shi sosai, kafin ta gabatar min da Sawama a matsayin cousin sister ɗinta. Ita ma muka saba da ita, amma ba wani sabo sosai ba, saboda ita ba ta zama kasancewar ta tafi zama a school. Akwai wata rana, ina zaune bayan ni na gama lectures ɗina. Zara'u ba su gama ba, tana cikin class.
Ina zaune ina waya da wata ƙawata 'yar garin Jos. Nake faɗa mata burina na son na yi kuɗi, wanda zan shahara a duniya, duniya da sanni, da san da zamana. Domin na kasance ina masifar ƙaunar na yi kuɗi fiye da misali. Har nake ba wa ƙawattawa labarin Zara'u. Ashe a lokacin Zayyan ya ƙaraso. Sai bayan na gama waya tukunna ina ɗaga kaina na gansa, har ma na tsorata. Sai saka min dariya yana cewa, "Iye, a haka za a yi kuɗin ana firgita ana tsorata?" Sai na yi dariya na matsa masa ya zauna, sannan na ce, "Zayyan kenan, wallahi ba za ka gane ba ne ba. Ina masifan son kuɗi da ƙaunar na yi kuɗi. Ina so na ga ni ma wata ce. Ina so sunana ya zagaye duniya a dinga magana ta. Ina so duk inda na bi a ce ga biliyoniya na yi na can. Mutane kuma su yi ta min layi." Ta ƙarasa magana suna sakin dariya a tare. Eh, lallai fa kina so ki yi kuɗi. To amma, ta yaya kike ganin zaki yi wannan kuɗin? Ko an gaya miki kuɗi tamkar cika drum na ruwa ne daga rijiya. Zayyan kenan. Ni wallahi ko ta wani hali ne ina so na yi kuɗi. Ba za ka gane abin da nake nufi ba ne yanzu shi yasa. Gaskiya ne da kina da abin dariya. Ni fa tambayan ki na yi, amsa kawai zaki bani. Cewa na yi, ta yaya zaki yi kuɗin? Ya mutsai fuska ne ta yi sannan ta ce, ko ma ta yaya ne ni kam ina so na yi kuɗi. To a lokacin na san hirar da muka yi da shi kenan, kuma a haka muka rabu. Wata magana makamancin haka ba ta sake shiga tsakanina da shi ba, sai bayan da aka tsaye da bikin Zara'u. To a wannan lokacin ne ya zo min da wani salo, wai yana so na. Har ya min alƙawarin cewa zai aure ni. Ban yadda ba saboda yanayin halin maza. Da haka ya dinga cusa min ra'ayinsa har na ji na fara son sa. Wani lokacin in suna wani abun da Zara'u har kishinta nake ji. Sai ana biki saura wata ɗaya ya zo min da wata magana wanda ta gigita ni. Ba wata magana ba ce ba illa a kashe Zara'u. Maganar ta firgita ni sosai. Ko a lokacin na nuna masa rashin amincewa ta. Amma sai ya gwada min akan cewa idan har ba mu kashe Zara'u ba, burina na son na yi kuɗi ba zai cika ba. Sannan kuma ta yaya nake ganin zan aure sa idan har Zara'u tana raye? Ya ce min na je na yi tunani, da haka ya fice bar ni cikin zulumi. Tun ban amince ba har na zo na yadda. Saboda ni akwai inda son mulki da isa, ga takama da gadara. Wani lokacin idan muka fita da Zara'u, yadda nake shan kamshi wasu har ɗauka suke ni ce a gidan Alhaji MD. Amma ita Zara'u babu ruwanta da wannan. Na sha gaya mata ta dinga nuna isa mahaifinta yana da kuɗi. Amma sai ta yi murmushi ta ce min, rayuwar duniya ba madawwamiya ba ce ba. Don haka ita bata ɗauka da zafi ba. Sai ni kuma ya dinga mata kallon kamar marar wayo. Da haka muke da shirye-shiryen biki, yayin da Zayyan ya kwaɓe ni akan cewa kar na kuskura na canja wa Zara'u. Saboda kar ta fahimci halin da muke ciki. Kuma ko a fiska ban gwada ba. Ana sauran sati ɗaya biki, Zayyan ya zo ƙofar gidanmu akan cewa ya gama yanke shawarar ɓatar da Zara'u. Na ce masa kamar yaya? Ya ce min na zuba ido na yi kallo. Ban damu da abin da ya faɗa ba, kuma da ya ce min zai ɓatar da ita. Na ɗauka sace ta zai yi. Idan ya sace ta, sai mu nemi kuɗi masu yawan gaske a hannun Abba. Idan ya bamu, sai mu tafi wata ƙasar mu je can mu yi auren mu domin mori duniyar mu. Ko da ana gobe ɗaurin aure, na so na kwana da Zara'u, amma sai na samu umarni daga wajen Zayyan akan cewa na tabbatar ban kwana ba. Na dinga tambayansa dalili, amma ya ce min baya son tambaya. Da haka na yi wa Zara'u sallama na ce mata sai gobe. Bata so ba, amma na dinga lallaɓa ta. Kamar yadda na bada labari a baya, ashe a wannan daren kashe Zara'u zai yi. Tabbas ko da na ji labarin mutuwan Zara'u, na girgiza ba kaɗan ba, domin har na ji na same sa muka yi magana. Ina tambayansa akan me zai kashe ta. Yake ce min ai ya faɗa min sai an kashe Zara'u. Don haka mu dinga pretending ta yanda kowa ba zai gane mun aikata hakan ba. Da haka na je gidan a haukace, ina ihu, ina kuka. Hatta ciwon da Zayan yayi na kwanciya a gadon asibiti duk ƙarya ce. Haɗa baki suka yi da wani likita ya biya shi kuɗi. Har yayi ƙaryan suma da jinya amma lafiyarsa ƙalau. Babu wanda ya zarge mu illa tausayin mu da ake ji akan rashin Zara'u, barin ma Zayyan. A lokacin da Sardauna ya takura kansa da sauran bincike har ya kusan gano mu, shine Zayyan ya kira ni yake shaida mu abin da yake faruwa. Duk da wasu abubuwan mun sani tunda a gaban mu ake yin su. Wannan memory da Sardauna ya so bayyanawa kuwa sirrin Zayyan ne a ciki. Shi yasa muka riga kowa fita a washegarin ranar da za a shiga kotu. Muka je domin kashe Sardauna. Ashe yana da kwana a gaba, amma mun yi nasarar karɓar memory ɗin daga hannunsa. Lokacin da babu Sardauna, hankalin kowa ya tashi, daga ciki kuwa har da mu. Har ma mun fi kowa nuna damuwa da kuma tashin hankalinmu a kai. Har aka kwashi watanni kafin Sardauna ya dawo. Amma a lokacin ma shari'an ta sake canza salo. Dawowan Sardauna ya sa shari'an ta zo ƙarshe ta hanyar zargin da ake wajen gash ya sake dulmuya. Bayan an gama zaman kotu da sati ɗaya, Zayyan ya zo ya same ni da maganan Abba yake so ya kashe a gaba.
Nan jama'an da suke kotun suka hau salati, wasu har da tafa hannu ana bin Zayyan da kallo. Barin ma Abba da Umma da suke ta faman zubar da hawaye. Naina ta cigaba da faɗin iyakar abin da ta sani.
Nan ma sai da na gwada masa rashin amincewa ta. Saboda ban ga amfanin kashe mutane ba kuɗi ba. Amma ya ce min na zuba ido na gani. Abba yana mutuwa shine zai zama MD, wato magajin dukiyar Abba.
Shari'a ba ta sake tashi ba, sai da Shirim ya zo gari tukunna, ya ce bai amince da hukuncin da aka yanke ba. Hakika Shirim jarumi ne, domin kuwa na yaba da hakan. A lokacin da na dawo daga Jos, nake jin labarin Zayyan zai auri Sawama. Na shiga tashin hankali na rashin sanin me manufarsa a kaina. Me manufarsa da ni zai bar ni. Akwai wata rana na ja Sawama kasuwa tare da wani ƙuduri na.
Allah ya so, Sardauna ya zo ɗaukanta, amma na yi niyyar kashe Sawama domin na saka mata guba a abincin da za mu ci.
Ta ƙarasa maganan da sakin sabon kuka gami da cewa,
Ya mai shari'a, iya abin da na sani kenan, amma ban san komai bayan hakan ba. Amma ba ni na kashe Zara'u da hannuna ba.
Kuka Abba da Umma da Sawama suke abin tausayi. Kowa idan ya kalle su sai ya ji kuka ya ƙwace masa. Kotu ce ta buƙaci barista Shirem da ya gabatar da hujjojinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa, Shirem ya gabatar da memory card ɗin da ya samu a bedroom ɗin Zayyan wanda Sawama ta gyara. Da kuma wayar Zara'u da maganarsa da Zara'u a lokacin da zai kashe ta. Tana ihu, tana kuka, tana salati, haɗi da kalmar shahada. Hankalin jama'a ya tashi matuƙa a cikin kotun, domin hatta su 'yan jarida sai da suka zubar da ƙwalla. Da ma duk wani mai imani da tausayi, ba dai ya ji muryar Zara'u a lokacin da take kakarin mutum azaban fitar rai a gangan jikinta ba, ya ce bai firgita shi ba. Kisan gilla ƙiri-ƙiri. Har zuwa yanzu Zayyan bai tanka ba, ko ƙala bai ce wa kowa ba. To dai, Zayyan yana so ya taurin kai kenan ko? Masu sauraro, to wai ina polisawa na Ash Multimedia ne suke? Sannan ina mata a ɗauko taɓarya, ina jin in aka rantaba masa taɓarya a kansa zai yi bayani. To duka duka anan zan dakata. A jiya a wanda muka karanta, ko in ce shekaran jiya ko a wanda muka karanta, na manta ban faɗi, to Allah ya ba wa masu rabo sa'a ba. Gaskiya sha'afa dai ban san ma ya aka yi na manta ba, abin fa yana raina ko garin yayi oho, ni sai da ma na kammala sai da na daura tukunna na ga face comment da aka yi cewa ban faɗi kalman yan gasa ba, na ce to ai ku dai ya riga da ya wuce. To ina jin wancan dai ya wuce, ko kuma dai in ya kama a na gaba sai mu faɗe shi sau biyu, ko kuma dai kawai dai ya wuce din sai a ci gaba a tunda dama labarin yanzu ya zo ƙarshe dama already. Duk abin da ya rage daga cikin labarin yanzu kaɗan ne, gangara ce gaskiya, tunda already yanzu an san waye aikata laifi, abin da ya rage dai hukunci ne da kuma abin da ba za a rasa ba. Don ko jiya ma na so kawo labarin, amma kuma sai aka yi ta ruwan sama, ruwan kuma gaskiya bai tsaya da wuri ba har ya zamto lokacin da ya kamata a ce na yi karatun ya wuce sosai, dare ya shiga, to kuma dai kawai sai na kwanta na yi bacci. Wannan shi dalilin da ya sa jiya labari bai zo ba. To amma insha Allahu idan Allah ya kai mu gobe, in dai ba ruwan sama ake yi ba, za ku samu ci gaban Waye Kashe Zara'u kashi na 16 kenan ko insha Allah. Duka duka anan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Wayanda suke da wata bukatu ta alkhairi Allah ya biya mu bukatun mu na alkhairi, wayanda suke cikin wata damuwa ko wata matsala Allah ya warware musu ya yaye musu, wayanda suka samu karuwa Allah ya raya, wayanda suke da shirin aure Allah ya sa a yi asa'a ya bada zuriya ɗaya ba. Mu da muke gidajen mazajenmu Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya da mazajenmu. Zuri'a yaranmu zan ce ko families namu Allah da ya ƙara wa zuri'a albarka, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya, ya jikan magabatanmu, mu ma ya sa mu cika da imani. Sai a hankali Hausar ba Fulatana sai a hankali, sai da sai da. To masha Allah, na gode sosai, ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.